Yau dai saƙona kai tsaye ne zuwa Kwaldef. Kwaldef sun hiddo wata takarda da ke nuna sun amso miliyan 200 ga wata mata, kuma wannan matar matar wani ɗan siyasa ce. A nan ni saƙon da ke so in tura ma Kwaldef shine ƙarya suke yi, wannan kuɗin ba su amso shi wajen kowa ba. Waɗannan kuɗin ma asali ba a amso su ba. Hujjoji na shine na cewa da nace 'yan Kwaldef ƙarya suke yi shine a nan. Yau bai yiwuwa a ce ka kama ɓarawo wanda ya yi masu ƙasa gaba ɗaya swata, ba kai ya yi masu sata ba, ba ni ya yi masu sata ba. Ka fito ka ruhe mai asiri ka ce ka amso kuɗi wajen wata mata, mata kuma mata wani ɗan siyasa ce. To mi sunanta? Wani mukami ta riƙe a Niger? Miye matsayinta? Wannan shine tambaya ta a nan. In dai har da ba su amsa mana waga tambaya ba ko ba su amsa mana waga tambaya ba, to ƙarya suke yi, ba su amso waɗannan miliyan 200 kin ba. Ana so a rena mu ƴan Nijar wayo, ana so a ɗauki ƴan Nijar jahilai, ana so a ɗauki ƴan Nijar mahaukata. To wannan lokaci mun huce shi. Yau ko aljani ne ya kama ɗan adam, in ana mai ruƙiya, abinda za a tambaye shi na farko, mis sunanka, sannan a tambaye shi waye turo ka, wani aiki kake ma wannan mutumin da ya turo ka, misa ka shiga jikin wannan mutumin. Ko ruƙiya ake ma mutum in dai aljani ne, aljani sai ya faɗi sunan shi. To misa mu mutane ne suka saci kuɗin, amma Kwaldef suna rufa rufa su ce an amso kuɗi, amma wurin wanda an ka amso kuɗin ya gagara faɗa ma ƴan Nijar sunan shi. To Kwaldef ƙarya kuke yi. Ko gobe Kwaldef kun ka fito kun kai ma ƴan ƙasa jawabin ta kun amso kuɗi, komi yawan su, za mu fito mu ce ƙarya kuke yi. Saboda hujja shine bai yiwuwa ka ce ka kan ɓarawo baka bayyana wannan ɓarawon ba da al'umma, tunda al'umma ce masu sata. Duk wanda ya saci kuɗin ƙasa ƴan Nijar ne gaba ɗaya masu sata, ƴan Nijar gaba ɗaya kuma suna da hakkin su san wane na mutumin, wani mukami ya riƙe, wani matsayi gare shi a cikin ƙasa. Amma in za ku fito ku ce kun amso kuɗi kawai, ku rubuta sunan wajen wata mata, matar kuma mijinta ɗan siyasa, to mis sunanta, wani mukami ta riƙe a Nijar? Ba ta da suna ne matar? Ko aljani yana da suna bale ɗan adam. To wanga wuri ba za mu shirya da ku ba Kwaldef. Mun gumu ma a soke aikin ku saboda mun gane makaryata ne, ku ne muna rufa rufa, ba mu yarda da ku ba. Yau matar da an ka amso miliyan 200 a hannunta, ku a naku tunani inda an haɗa ma 'yan ƙasa sunanta, mijinta wanda mijinta ne na aure, miliyar nawa za a amso wa hannun shi? Ba miliyan ba ma, in ita miliyan 200 ne ta ɗauka, mijinta na aure miliyar nawa za a amsa hannun shi? Nawa za a samu a hannun shi? Kenan ƴan Nijar ku sani, ƙasar Nijar tana da arziki, ƙasar Nijar tana da kuɗi, amma kuɗin yana hannun azzalumai minahikan Nijar waɗanda su ne suka yi babakere da wannan arzikin da wannan dukiyar. Kuma ƴan Nijar waɗanga mahukuntan ƴan Kwaldef sun kasa katabus su je su kwato ma ƴan Nijar arzikinsu. To mun Kwaldef ko gobe za ta hito ta amso kuɗi, muddin bata bayyana mana sunan mutumin ba, za mu hito mu ƙaryata. Kuma duk wanda adda hujja da wanga bidiyo, duk wanda ke so ya ƙaryata ni, ya fito ya muna bayani ya ce gaskiya ne Kwaldef ta amso kuɗi wurin mata wance kaza kaza, mukaminta a Nijar shine mukami kaza, sannan za mu yadda. Amma muddin ba ku kawo mana sunan wannan matar ba, ba ku faɗa mana mukaminta ba, to ƙarya ƴan Kwaldef suke yi, ba su amso kuɗi wurin kowa ba. Rena ma ƴan Nijar wayo ne kawai ake so a yi. Wanga wuri kai ƴan CSP milkin ku kuna so ku ɓata shi, sai mu ce ƴan Kwaldef zero, aikin Kwaldef kuma zero. Babu inda ake rufa minahikin ƙasa asiri kamar Nijar. Kenan kun ce matasa ƴan baya su je su yi swata. Duk wani wanda an ba mukami a Nijar an ce ka je ka yi swata, ka je ka hidda hakinka. Kuma ba mu lamunta da wannan abun ba. Muna godiya yan uwa. Duk wanda ya da wanga bidiyon ya muna partage ke shi har ya kai ga ƴan Kwaldef sun ƴan Kwaldef kin su sani. In ma ba su da sunana, ku buga sama internet za ku samu sunana ɗan gaske. Na fito na ce ƴan Kwaldef ƙarya suke yi, ba su amso kuɗi wurin kowa ba. Na gode.